Aikin da gwamnatin babban birnin tarayya Abuja kenan ta fara na rushe wuraren da ta ce 'yan kama wuri zauna suka mamaye ta hanyar kafa bacoci tare da yin gine-gine ba bisa ƙa'ida ba a faɗin tsakiyar babban birnin. Ta bayyana matsalar tsaro a matsayin babban dalilin yin wannan aiki, baya ga son tsaftacewa tare da ƙawata Abuja da manyan hanyoyi.
Wannan wurin da matsuguni ne wanda mutane suka gina gidaje wanda ba kan ka'ida ba. In ka duba kuma gidajen ka gani dai bacoci ne da sauran wurare dai babu kan gani, kazanta iri-iri. Ana nan zaka ga babu irin ta'asar da ba a yi. Sacen saide-saiden abubuwan da ba su kamata ba daga ƙwaya da dabanci, duk su ne yanzu aka tada.
Galibin mazauna inda ake rusawan 'yanci rani ne da masu gudun hijira da matsalar tsaro ta raba da garuruwansu.
Abun da ya sa muka zo muka kafa a wannan guri saboda can ƙasanmu ba mu zanne lafiya. An zo an ce za a rushe mu, maimakin kaga mu ba wani wuri gare mu na zama ba, tun da dai mu an ce federal government mun zo don mu samu kariya. To kuma ba kariya gashi abun da aka zo ana yi muna. Mu 'yan ƙasa ne mu ma kanmu ko ai ya kamata a ce an samu gurin da an keɓe muna na mu 'yan gudun hijira mu zo mu zanna. An keɓe muna wurin da za mu zanna mu 'yan gudun hijira, ai 'yan gudun hijira ne mu.
Ya kamata a ce in taimaka mana za a yi, a taimaka mana da gurin zama, tunda can ƙauye dai ta fi ƙarfinmu, ko ƙauye ta fi ƙarfinmu, mu zauna a ƙauye ba hali. Nan kuma mun zo bariki muna tsugunawa a bakin rafi ne fa. Duk inda za ki ga talaka mai bata, wani mai mata da bata, a bakin rafi ne.
Wasu daga cikin 'yanci rani da wannan rusau ya shafa sun bayyana rashin jin daɗin su da abin da aka yi.
Misali yanzu iya kuɗin da aka bayar aka zo aka tashi al'ummar da ita aka raba wa masu ɗan nema a wajen aka ce su tashi, za su iya tashi ba tare da an zo an ƙona musu dukiya ba. Wannan ƙasar dukiyar al'umma ne.
To ko akwai tanadi na musamman da gwamnatin ta yi wa waɗannan mutane, duba da yadda suka bayyana cewa ba su da wani wuri da za su je domin samun mafaka?
Wanda baya bisa ka'ida, wuri wanda ba ce ya zauna wuri ba, kaga batun bashi a ihsani ba bai taso ba. Amma kaga waɗanda su gagari ruwan su nan asali yan gari ne, kaga su ba taɓa su ba. Ihsanin da za a ba su, gwamnati za ta ba su isanin su gwargwadon yanda doka ta tanada.
Waɗanda ba a kai gare su ba, kamar waɗannan gidaje da kuke gani a bayana, su ne waɗanda hukuma ta bayyana a matsayin waɗanda suke zama bisa ƙa'ida. Kuma ba a rusa musu gidaje ba ne domin ba a kai ga zaunawa da su ba domin a tattauna kan yadda za a biya su kuɗin diyya kafin a tada su daga wannan wuri.
Sama da bacoci 1,000 aka rusa zuwa yanzu, kuma aikin zai ci gaba da gudana har sai an kammala share irin waɗannan wurare da ake da buƙatar filayen a yanzu haka, kamar yadda mahukuntan suka ce.